المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu kawowa wannan sahiya ta mai albarka, sahiya Alhamis, wato jajibirin Juma'a, kuma 1 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 23 ga watan uku, watan March na shekara ta 2023, wanda ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Gwamnan Layout, Zone 7, Dutse Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, tarayyar Najeriya. Hakikatan muna ƙara keɓance Allah tabaraka wa ta'ala da godiya akan wannan gagaruman ni'ima da ya muna na barin mu a raye da kuma lafiya mu sake dawowa wannan majalisi na tafsirin watan Ramadan, wanda al'umma da yawa waɗanda muka yi tafsiri da su a wacan shekara, masallatai daban-daban, maza da mata, da ma waɗanda ba su samu halin zuwa tafsirin ba, Allah ya karɓi rayuwarsu, ba su san cewa Ramadan ɗin bara shine nasu, ba su san cewa Ramadan ɗin bara shine nasu kawai, na bana ba nasu ba ne. Waɗanda suka yi ƙoƙari sun yi, Allah ya karɓa. Waɗanda suka yi sakaci sun yi kuma, Allah ya gafata masu, kuma sun mutu ba sunan za a yi wannan Ramadan na bana. Wannan ba komi ba ne illa izina, illa la'akari, illa tambihi, illa hannunka mai sanda da jamakahi da faɗakarwa na cewa al'ummar musulmi a duk inda muke a duniyan nan, kada mu yi wasa da watan Ramadan. So ɗaya ne ake yin sa a shekara, idan kuma ya zo zai wuce. Yanzu haka yau na ga wata sanarwa daga babban malaminmu Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma hafizahullahu, yana ta'aziyyar rasuwar alaraman shi Wanda yake ja mashi baki a ƙofar Yarima, bakin kasu, abin bakin silma Gusau, yana mashi ta'aziyya, yana ta'aziyya shi cewa wannan daren ɗin Ramadan na fita, watan Ramadan na fita, shi kuma yana ciya gagarin kuna baya da rabon wannan ayyuka na Ramadan. Allah ya gafarta mashi. To yan uwa musulmi, gashi dai mun zo Ramadan, Allah ya sake dawowa da mu. Saboda kowace ta ƙara gyara niyyarta, ta san cewa yanzu an shigo Ramadan, ta ji a jikinta cewa Ramadan yana, muna cikin Ramadan. Gulmace-gulmace da muka saba, da muka isko ana yi, don Allah mu yi ƙoƙari mu daure, mu taimaka ma junanmu, mu nisanci gulma. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mutumin da ya matsa ma kansa da gulmace-gulmace da ƙarya da shaidar ƙarya, Allah bai da buƙatar ya bar shan shi ya bar shansa, zai sha ƙishirwar banza. Sa'an nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara ya ƙara faɗa yake cewa a cikin Ramadan idan aka buge ka ko aka zage ka, to ba ka ramawa. A matsayin ki ta mai azumi, an aka buge ki aka zage ki, ba ki ramawa. Ramuwa da zaki ce azumi nake yi. Saboda watan Ramadan yana da alfarma, kamar yadda muke cikin masallacin nan da ku yanzu, ai kuna sanin cewa kuna cikin wani wuri ne mai alfarma, ba kamar ɗakuna ba, ba kamar hotel ba, ba kamar kaza ba. Kuna jin cewa kuna cikin wani wuri mai alfarma, to haka ake son ki ji kina cikin wata mai alfarma. A tsare ƙa'idodin Ramadan ɗaya bayan ɗaya don a samu nasarorin da ake buƙata. Daga ciki akwai Ƙur'ani, gashi nan mun taru ma za mu karantawa. Daga ciki akwai sallar tarawihi, daga ciki akwai sadar da zumunta, akwai ayyukan alheri masu yawa, manya-manyan ayyuka waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su kuma ya aikata. Guda uku ne, sauran duk suna biyo su ne baya. Na farko shi azumin Ramadan ɗin. Na biyu shine salloli da karatun Ƙur'ani. Na uku shine ciyarwa, ciyar da dukiya. Wannan abun da in ki karanta ayyukan Ramadan, to wa'innan su ne majority. Sauran abubuwa na ayyukan alkhairi duka za su biyo baya ne. Da haka kar a baki. Mun dai ga wannan watan ko na shekara ta 1444 ko, to muna son mu ga na baɗin baɗaɗa, amma wallahi ba lallai ba ne, wallahi ba lallai ba. Domin wanda suka mutu ai ba da suna son su mutu ba ne, kuma ba zan sun san za su mutu ba, kuma sun mutu. Don haka mu yi ƙoƙari kowace ta tsaya ta yi Ramadan kamar na ban kwana. Idan Allah ya taimake ta an sake samun wani sabon Ramadan, alhamdulillah. Kuma insha Allah za mu samu Ramadanoni masu yawan gaske da yarda Allah. Abin da muke fata kenan. To Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Sannan muna ƙara godiya Allah, radda muka ruhe wannan tafsiri bara, mun yi jawabai cewa kuma mun yi addu'a Allah tabaraka ta'ala ya sa zaɓen 2023 ya zama mai alkhairi a gare mu. A nan muka yi abin nan, kuma yau in Allah da sai na zan tura muku kasa ɗin baran, ku ji addu'o'in da muka yi don ku san cewa Allah yana karɓar addu'a bayansa. Allah subhanahu ta'ala muka roƙa cewa Allah sa a yi zaɓen 2023 lahiya, kuma Allah ya zaɓa mu mafi alkhairi. Kun dai irin yadda zaɓen ya zo da ban tsoro, kun dai ga yadda zaɓe ya zo, ku dai ku 'yan Abuja dai kun ga ban tsoro, kun ga baƙin, kun ga gashin jaki, ko ba ku ga gasunan jaki ba, kun ji warin gashin jaki, wari na tashi, abu zabban tsoro. Kamar an taso idi, amma ba za ka ce an taso idi ba don ba ga alamar sutura irin ta masu idi ba. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala sa aka yi wannan zaɓen aka gama lami lahiya. To wannan godiya Allah ta tabbata ga Allah.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya muna zaɓi, zaɓin da muke so Allah ya sa shi ma Allah yana son shi. Kuma mu ci gaba da roƙon Allah a cikin wannan Ramadan, kamar yadda sarkin musulmi mai alhorma Sa'ad Abubakar na uku ya umarci al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya cewa mu yi addu'a ga waɗannan jagorori da aka zaɓa, tun daga shugaban ƙasa da mataimakinsa da sanatoci da 'yan majalisu na tarayya da kuma gwamnoni da 'yan majalisu na jihohi. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su kariya, ya kuma taimake su, ya riƙa hannunsu, ya ba su ikon yin aikin da ya dace. Wannan abin da sarkin musulmi ya yi umarni ke da kuma wannan umarnin umarni ne wanda wajibi ne mu karɓa shi, ko da ma bai ce mu yi ba, muna nan muna yi kuma za mu ci gaba da yi, ballantana kuma ya ƙarfafe mu ya ce mu yi. Don haka Allah muna karɓa umarninka na addu'a, kuma ƙarƙashin umarnin sarkinmu na musulmi na ƙasa wanda aka wa gori, sarkinmu na musulmi wanda aka wa gori aka ce wai ko shi ne aka kama suna ne ko sarkin musulmi Sa'ad, ina faɗa ne a matsayin hikaya, ko sarkin musulmi Sa'ad Tinubu ya ɗauko, to Tinubu bai isa ya ci zaɓe ba. To wannan sarkin musulmin shi ya umarce mu yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su Tinubu su yi abin kirki, kuma Allah ya taimake su. Allah ya taimaki dukkanin waɗanda aka zaɓa gwamnoni su yi abin kirki, har da gwamnonin kudancin Najeriya da gwamnoni waɗanda ba musulmai ba ne, Allah ya sa su yi abin kirki, kuma Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya. Abin da yasa za ku yi addu'a ga dukkanin hukumomin Najeriya gaba ɗaya, domin ku 'yan Najeriya ne. Saboda idan gwamnonin kudu suka yi abin kirki, 'yan uwanmu da suke can kudu za su zauna wasu lafiya, su ci gaba da neman kuɗinsu. In sun ga dama su dawo gida, in sun ga dama su zauna can, kamar yadda ainihin mutanen kudu suke a nan tare da mu a arewa, suna zaman lahiya, suna yin sana'o'insu, suna jin daɗi. Saboda me? Saboda mu a nan muna da adalci. Ai shi ya ja wannan. In ba da haka ba, mu can ko shago ba isa mu mallaka ba, amma nan sun mallaki cocina, sun mallaki gidaje, sun mallaki hotel-hotel, sun mallaki makarantu, sun sa tsarin kiristanci a makarantunsu, suna da kasuwanni, suna da pharmacy, suna da asibitota, suna da ainihin plazoji, suna da komai. Duk wani abun da ɗan arewa yake da shi suna shi. Hasala ma akwai abubuwa na alheri wanda 'yan arewa ba su da shi, kamar irin cinikayya ta kayan gine-gine, cinikayya na spare part na motoci da sauran abin kayan karafa da ɓangaren abin shahi magani, sun danne mummunan arewan ma gaba ɗaya. Ba komi kuma ya samu ka basu ba, saboda adalci ne namu, ba wai don muna dolaye ba ne. To idan Allah ya sa su ma suka zama masu kirki, masu albarka a can, mu ma za mu ji daɗi a can ɗin, kuma sai ƙasa ta zama lahiya. Fatan mu dai shine Allah ya sa kada wani sharri ya shahe mu a addinance, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa kullum cikin addu'a sa, wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kada ka sanya musibar mu ta zama a cikin addinin mu. To mun gode maka ya Allah da aka yi wannan zaɓe lafiya. Allah ka albarkaci waɗanda aka zaɓa, ka sanya mu mulkin su albarka, ka sa ya zama alheri a gare mu duniyar mu da lahirar mu. Muna cikin suratul Nisa'i ne tun da muka fara ta a bara, wanda insha Allah ta'ala za mu je aya ta 29, inda Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhallazina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna, illa an takuna tijaratan, sai dai idan kuna son ku ci dukiya wadda a halal, shine ku ci dukiya da take wadda kuka yi kasuwanci kuka samu taku ta halal, wanda ciniki ne an taradin minkum, wanda akwai yarjejeniya a tsakaninku. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai rahama a gare ku. Wannan aya tana da gaɓoɓa kamar haka. Ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil, shine gaba ta ɗaya. Gaba ta biyu, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Gaba ta uku, wala taqtulu anfusakum. Gaba ta huɗu, inna Allaha kana bikum rahima. Wa'annan gabobi guda huɗu za mu bi su sannu a hankali mu tattauna akan kowace. Gaba ta farko shine ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili. Wannan gaba ta farko ita kadai ta yi maganin kidnapping, ta yi maganin fashi da makami, ta yi maganin cin hanci da rashawa dukkan nau'o'ansa gaba ɗaya, ta yi maganin gululi ga dukkan wanda yake musulmi ne, ta yi maganin sata, ta yi maganin a ci a yi tsintuwa a ce ya tsintuwar ba tare da an bi ka'idar sanar da ita tsintuwar ba da kuma shelar wanda ainihin a ya ainihin ya yi da kuɗin ba. Wato duk wani abin da ya shahi zamba da cuta ga dukiyoyin musulmi, to wannan ayar ta magance wannan. Wannan ɓangaren wala la takulu amwalakum bainakum bil batili. Wannan gaba kawai idan hukumomi na ƙasa da hukumomi na jihohi sun mai da hankali, sun tsaya 'yan ƙasa su ɗabbaƙa wannan ayar, su saka ta a cikin zuciyarsu cewa sun yarda Ubangijinsu ne ya haramta masu wannan ƙa'ida cewa kasaci dukiya ta ɗan uwansu da ɓarna ba tare da ransa yana so ba, to ɗan ƙasa an huta da shi. Za a waye gari ya kai ga sai ya tsintuwa ya shekara sukutum yana neman mai ita wannan mai tsintuwar ko kuma mai dukiyar. Yana da cikin manya-manyan makaranta na sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar na sha gaya muku wannan kisa. Kisa Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab sahabi ne makaranci. Ya samu tsintuwar kuɗin da suka kai kwatankwacin naira miliyan 3. Ya tsinci kuɗi kwatankwacin naira miliyan 3 idan aka canza su a yanzu. Ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah ga kuɗi na tsinta. Manzon Allah ya ce aje ka aje wannan kuɗi ka nemi mai su zuwa shekara ɗaya. Haka wannan bawan Allah ya ta ajiye wannan kuɗi, da baɗi ta ya sake dawowa da kuɗin. Ya ce mai su bai zo ba. Annabi ya ce kuma da su ka sake ajiyewa shekara biyu. Wata shekara ta dawo ba a samu ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ko da ya ce je ya riƙa ya ci gaba da riƙiya, ko kuma annabi ya ce ka yi amfani da su, amma duk radda mai su ya zo to.
Shine wanda ya cancanta da su. Baiwa Allah, kina talaka, kina neman na masara, kai ba na masara ba, kina neman na geron Sunday, kina neman na geron Sunday. Eh? Oh, ba san geron Sunday ba? Garin kwaki. Kina neman na geron Sunday, ki tsinci kuɗi naira miliyan 3, ki ta ɓoyon kuɗin nan kina sanarwa, kina sanarwa, ba ma za ki kwanci jikar ba har sai ranar da shekara ɗaya, shekara biyu kina neman su. To wannan imani kenan, wannan shine musulmi na gaskiya. Kaga duk musulmin da bai ɗabbaka wannan aya ba, to ba musulmi ba ne cikakken musulmi mai cikakken imani. Kuma wannan kalmar ta isa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani, la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da ɓarna. Shikenan, ba wani jidali. Ke yi imani, eh, ka yi imani, eh, to kar ka taɓa dukiyar kowa da ɓarna. Ba sai an yi wani zage-zage ba ko an wani jan ido ko an yi a'a. Kina da imani, kana da imani, to Allah ya ce in dai kina da imani, kana da imani, to kar ka taɓa dukiyar wani da ɓarna. Kaga kenan ba za a ɗauki kuɗi a ba shugaban ƙasa ba ya je ya tattara kuɗin nan ya riƙe ya ta harkar shi. Ba za a ba minista kuɗi ba ya je ya tattara kuɗin nan ya riƙe ya ta harkar shi. Ba za a ba gwamna kuɗi ba ya tattara wa'annan kuɗin ya riƙe ya ta harkar shi. Ba za a ba gwamna kuɗi na jiha da na ƙananan hukumomi, kuɗin ilimin yara, kuɗin lafiya ta ƙananan yara da mata, kuɗin gyaran asibitota, kuɗin tituna, kuɗin makarantu, a gina sabbin makarantu, a gyara sabbin, a yi sabbin kujeru, a sa wuta, a sa fanka, kuɗin more rayuwa. Gwamna ba zai, inda yana da imani, ba zai zo ya kasa wannan kuɗin ba ya ta ajiyewa saboda tsammanin cewa in ya shekara 4 yana son ya yi tazarci, zai yi amfani da wannan kuɗi don kamfen na tazarci. Idan yana da mai, amma idan yana da imani, me dalilin abba zai yi haka ba? Domin Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku yadda ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓarna. To yanzu ana ma ba nan amana ce ta Allah aka ba mutum. Kaga wannan na daga cikin magani wanda gwamnatota suka rabkana da shi. Kuma abun bakin ciki shine hatta a wajen kamfen da wahala ka ji gwamna yana kamfen, mai neman gwamna, ko sanata yana kamfen, ko shugaban ƙasa yana kamfen, kuma musulmi ne, ko ɗan majalisa yana kamfen, ya ce yana son ya taimaka muku ne a wajen farfado da imaninku. Ku duk masu kamfen nan gaba ɗaya kun taɓa jin wanda ya haka don Allah? To yanzu yana bugun taiki ne yana barin jaki. Kamata ya in ana son jaki ya sauri, shin tanki ya kamata a buga ko jakin? Jaki ya kamata a buga. Yana shan ƙawayen kunu ne. Wallahi tallahi ba yadda za a samu ci gaba ga al'ummar musulmi muddin imaninsu ya yi rauni. Ga dai aya, ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili. Ya ku kuka imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Wannan aya duk wani ɓarawo ko ɓarauniya a cikin al'ummar musulmi to ta taka mashi burki, ta hana shi yin sata. In kuma da imani wallahi ba zai yi ba. Kuma sata kowace iri ce. Yankin nafi mu duka musulmai ne, yan fashi da makami namu duk musulmai ne na arewa. Duk wanda ka zo, hatta ma yanzu yankin nafin namu fa akwai da suka gina manya-manyan masalatan juma'a a dabobinsu.
Suna sallar juma'a, suna komi. Amma da yake imanin ya yi rauni, su ne suke kisa, suke ainihin kama dukiyoyin mutane. To Allah tabaraka ta'ala taimake mu. Datsin aya na gaba shine na biyu, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Nan kuma an halatta kasuwanci ne. An hana ki cin haram a matsayinki ta mai imani, an ƙarfafe ki a matsayinki ta mai imani a wajen neman na kai. Ku ji tsarin ƙur'ani ya jama'a. Ɗan adam bai sai da kuɗi, ɗan adam bai iya rayuwa mai kyau sai da dukiya. Ɗan adam na da buƙatu. Tsohuwa mai shekara 200 in dai tana sheɗa kuma tana da hankali, wallahi tana son kuɗi. Tsoho mai shekara 200, kai da za mu sami mai shekara 1000 amma yana da hankali, yana gane mutane, wallahi yana son a bashi kuɗi ya aji, ko da ba za, ko da duk abin da ya ce a sayo mashi za a sayo mashi, shi yana son a bashi kuɗi kawai aji, ya dai san cewa yana da me, yana da kuɗi, yana da dukiya. Allahu akbar. Haka ɗan adam yake, haka ɗan adam yake. Ɗan adam yana son mallaka. To sai aka ce kakka mallaki na haram, ka yi ƙoƙari ka mallaki na halal. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ya zama cinikayya ne na bisa yarjejeniya a tsakaninku. Kaga anan duk wani abun da min sha'anihi daga ɗabi'arsa zai taimaka a wajen haɓaka cinikayya da kasuwanci da tijara, to mace musulma mai imani da namiji musulmi mai imani ba zai wasa da shi ba. Kamar me? Kamar karatun boko. Kamar karatun boko. Duk wani yaro mai imani, 'ya'yan masu imani da 'ya'yan musulmai, wallahi ba za su yi wasa da karatun boko ba a dai wannan zamani namu. Domin yanzu wannan zamani namu yana neman ya juye, ya zama ƙarhin jikinka ba zai iya isa ka kai noma ba kai karan kanka. Noma wannan noma yanzu buƙatar boko yake yi. Noma fa ana buƙatar kana da ilimi. Idan ka je wajen sayan magani na feshi, ya zama kana iya karantawa ka ga da me aka yi shi, ka ga illar wannan maganin zai ɓata gona ko ba zai ɓata gona ba, mai kyau ne, yana aiki, ya ƙara aiki. Idan aka fesa shi a wannan ariyar ba za a cutar da wani abu ba ko haka. Kaga duk yana buƙatar karatu. Mutumin da bai iya karatu bai iya rubutu ba a yau, ko noma wallahi tallahi ba zai yi mai kyau ba. Kiwo wannan ba zai yi mai kyau ba, domin akwai maganin da ake wa dabbobi allurai. Akwai maganin da yawa na ciwon kaji, ciwon dabbobi, ciwon kifi. Duk wata illar za ta samu wata dabba abin kiwo, to akwai magunguna, akwai kuma hanyoyin da ake bi su samu wuƙaya, su samu rigakahi na kada miyagun ciwon wata na dabbobi su kama su. Idan ba ki da ilimi wannan ɗin ba zai yiwu ba. To kun ga yanzu misali wannan shine sana'ar da muka isko iyaye da kakanni suna yi, kiwo da noma ko? Idan ba ki da ilimi ba za ki iya ba. To balantana a koma kasuwanci shi. Yanzu ga kasuwanci ƙiri da muzu, cikin wata 2 an waye gari an kwashe kuɗin kowa daga aljihu. An kwashe kuɗin kowa, an mai da kuɗi lambobi. Ko ba haka ba? Kuma me ake bukata? Wallahi ba ki iya kwata kanki in ba ki da karatu, in ba ki da boko. Dole sai kina da boko. Sannan ki iya sarrafa abubuwa, ya zama kina da kuɗinki a cikin wayarki, kuma duk abin da kike so za ki saya. Wanda bai da boko ai sun shiga matsala, sun shiga matsala. Dole ya isa su raba ga wace ke don Allah ya ake yin wannan abin. Gani da wayata ina da boko, ina akawun nan baki ɗauko rubuce yayi dakun dakun. Yanzu na je a abinan Kano, na je Kano wannan tafiya da muka yi ta ƙarshen wata, na je wurin sayan wani abu. Shi mai ainihin mai sayayyar haka aka rurrubuta lambobin waya ga kwali, Aka rubuta sunan mai sunan akawun, sunan lamba waya da sunan banki ga kwali, ta yi mutsu mutsu mutsu. Saboda bai haddace ba. Kuma idan aka tura ɗin, to sai kayan da kai nuna mashi cewa ga kuɗin sun shigo, ba zai ma iya duba balas da kansa ba. Kaga akwai matsaloli. Kun ga yanzu kenan harakar tijara wadda za ta zama halal, to ga yanzu duk wata mai imani da wani mai imani, to wallahi tallahi dole ya tsaya aƙalla ya yi sakandire mai kyau, domin ya zama kana da dama za ka iya yin kasuwanci. Yana daga cikin hanyar cin halal ga yanzu shine karatun boko mai kyau. Wannan ko ayyada ko ba ayyada ba haka yake. Yana daga cikin hanya na cin halal shine karatun boko mai kyau. Kada ki yadda ki zama ƙauya. Allah tabaraka ta'ala taimake mu. Sannan sai me? Sai kuma hankuri da talauci da hankuri da abin da yake kaɗan, a ta ririta, a ta ririta, a ta ririta, a ta riritawa har a kai ga inda za a kai abin ya samu, ko kuma a cigaba da haƙuri, kina da lada a wurin Allah. Amma dai kar ki yadda ki ci haramun, domin Allah ya yi me? Allah ya hana, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili. A daure da halal din, idan za a samu halal, illa an takun tijaratan an taradin minkum. Gaba ta uku, wala taqtulu anfusakum. Kaga kenan wannan gaba ta biyu ita ma ta hana kidnapping, domin ka dogara da ɗan abin da kake samu ko kaɗan ne. Ya ɗan kabo kabo ne, za ka hankura da tijara ka na kabo kabo. Mai tura ruwa ne, mutum zai haƙura da tijara shi na tura ruwa. Ƙosai kike yi kina aika ana sayarwa, za ki haƙura da wannan. Itace kike sayarwa, kalazi kike sayarwa, hura kike yi, tuwo kike yi, shinkafa kike yi, saƙa kike yi ta hannu, tela ce ke, duk abin da kike da tijara ki haƙura da shi, shine zaman lahiya. Kake ci maka ki kamuya muya, domin wallahi za ki gamu da Allah. Kake ci maka ki kamuya muya, za ki gamu da Allah. Ke ga wannan ma ya kashe dukkan bala'o'a. Shi yasa za ki ga musulmi na gari zai yi tuntuɓe da kuɗi ya ja ya aje yana neman mai su, ya kuma haƙura ɗan abin da yake samu yana ci, ba zai taɓa kuɗin nan ba. Gaba ta uku shine wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Wannan ma ta hana kisan kai gaba ɗaya a duniya. Ta hana ka kashe wani, ta hana kai ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum. Wannan duk an kira masu imani ne akan wannan ka'ida din. Kisan kai, zubar da ciki na ciki, shan wani abun maye yana ciki, hawa abun hawa mai hatsari kamar irin mashinan nan da ake wasanni da su yana ciki, shiga cikin ruwa ba tare da an iya ba akan hatsari yana cikin sababiyar kashin kai. Duk wanda ya kuskure ya kashe kansa da kansa, ko saboda baƙi ciki ko saboda wani ciwo, to ya ƙara ma kansa azaba, domin wallahi tallahi da wannan abin da ya kashe kanshi da shi Allah zai dinga mashi azaba na tashar kiyama a cikin wuta. Kuma yadda abin yake shine, idan mutum wuƙa ya ɗauka ya burma ma kansa ko ya sha guba, to na tashi alƙiyama za a tashe shi da wannan wutan, da wannan wuƙan, a saka shi a cikin wuta, ya ɗauki wannan wuƙan yana daɓa ma cikin shi ta inda ya daɓa ma cikin shi ya mutu. Zai ci gaba da yi kenan. Idan wata guba ce ya sha, to za a ba shi guba da ta yi wannan bala'i da tashi alƙiyama. Yana shan wannan gubar, yana wa kansa azaba da wannan gubar. Idan wani tsauni ya hau ya gangaro ya kashe kanshi, Allah tabaraka ta'ala zai mashi azaba ta hanyar shirya mashi wani tsauni irin wancan amma na wuta, ya dinga gangarowa yana ta wa kanshi azaba. Idan shaƙe kansa ya da igiya, to za a shirya mashi igiya ta shaƙe a lahira ta wuta. Idan ku mutum ya kuskure ya kashe wani, to wannan wanda ya kashe za a cabko shi, zai cabko wanda ya kashe shi, Ya kawo gaban Allah ce tambayan man shi. Hatta shahidi shuhada'u, hatta wanda ya je yaƙi ya kashe wani kafiri, ya kashe wani abokin gaba, to wannan abokin gaba sai an cafko, sai ya cafko wanda ya kashe shi. Shi wannan shi ya kashe ni Allah, tambayan man shi. Sai Allah tambaye kai me yasa ka kashe shi? Sai ya ce wajen jihadi ne don ɗaukar kalmar ka na kashe shi. To idan Allah ya sa ka sai ya ce eh haka ne, kai tafiyarka. Amma sai dai an cafko. Don kusan kashin rai yana da hatsari. Yawan sabon manzon Allah kaf da suka yi jihadi da tashar kiyama duk sai annana sun kikimo su. Sai Allah ya ce kai me yasa ka kashe shi? Ce jihadi. Shi to tafiyarka, ya kuɓuta. Kai kuma in kafiri ne wuce wuta. Amma idan mutum ya kashe wani bisa son zuciya ko bisa faɗa, haba, falqatil wal maqtul fin nari. Allah da ya kiyaye. Kun ga wannan kenan gaba ta uku kenan. Gaba ta huɗu shine inna Allah kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama a gare ku. Kullum ana son musulma mumuni da mumuna su ta jin cewa fa Allah mai rahama ne a gare su, su fifita neman rahama Allah bisa ga daɗin duniya. Dan neman gwamna ba za ka yadda ka kaɗa kanka akan abin da Allah zai haramta maka rahama shi ba. Dan neman shugaban ƙasa ko mataimaki ba zai sa ka ruhi ido ba ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan miyagun abubuwan da aka abada, ko kisan kai ko wani abu makamancin wannan. Sai ki fifita neman rahama Allah. Ba za ki kashe kanki ba, ba za ki ci dukiyar haramun ba, za ki tsaya ki nemi naki na halal ki hankura da shi saboda neman me? Neman rahama Allah. Wa'annan su ne ainihin gaɓoɓin da muke tattare da su, wanda insha Allah wannan gaɓoɓi za mu tattauna a kan su a hankali a hankali insha Allah ta'ala. Al-Imamu Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, ya fasara wannan aya yake cewa amma qauluhu ta'ala ya ayyuhallazina amanu, ya kun kai imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Yace qala, ya ce naha tabaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki ya hana ibadahu bayansa almuminina mumunai an ya'kulu amwala ba'dihim ba'dan, da su ci dukiyoyin junansu ɓangarurukansu da ɓangarurukansu. In ji al'imam Ibn Kathir. Naha tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya yi hani, ya hana me? Naha ibadahu, ya hana bayansa almuminina mumunai an ya'kulu amwala ba'dihim ba'dan, kar su ci dukiyoyin sashensu da sashensu bil batili da barna. In aka ce bil batili da dukkanin barna, Mali ya ce ai bi anwa'il makasibi, da nau'ukan neman dukiya ta ɓanna, allati hiya ghairu shar'iyya, neman dukiya da ba ta shari'a ba. Ke ga daga nan riba ta shiga, cin hanci da rashawa ya shiga. Ki je kina sana'ar shadda ko atamfa, ki je ki sawo atamfa, turmin atamfa idan in bashi ne 5,000, idan kuɗi hannu ne 4,500. To yanzu waccan 500 ta ishe ki shiga wuta. Waccan 500 da ke saka ta ishe ki shiga wuta. Ko ki ba da bashi idan wata ya ƙare a ƙara maki, ki ba da 30,000 idan wata ya ƙare a dawo maki 30,000 da naira ɗaya. Wannan naira ɗaya ɗin ɗaya ta ishe ki shiga wuta. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce wannan naira ɗaya da ke ci, to yana maki shela da faɗa tsakaninki da shi. Kuma Allah ya alƙawarin sai ya sa ki farfaɗiya, sai ya jarbe ki da ciwon farfaɗiyar tashi alƙiyama.
Akan wanda naira ɗaya da ke ƙara ta bashi. Alladhina yakuluna riba inna ma yaqumuna kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-masi. Masu cin riba za su tashi da tashi alƙiyama irin tashin da mai ciwon farfadiya yake tashi. To an tashi tashi alƙiyama, mutum ya tashi yana da ciwon farfadiya, ai bala'i ya tashi. To kun ji da haka Imam Ibn Kathir yake cewa an hana dukkan nau'ukan neman kuɗi wanda shari'a ba ta yadda ba, ka anwa'in riba, kamar nau'ukan riba, wal qimar da caca, nau'ukan caca, wa ma jara majara zalika, da abin da ya gudana magudanar wannan min sa'iri sunufil hiyali, na ainihin sauran nau'uka na dubaru, sauran nau'uka na dubaru. Yanzu ga intanet nan ta shigo, wanda ainihin masu neman kuɗi da haram sai riga sun gama natsuwa cewa za su ci kuɗaɗen mutane da ɓarna. Kuɗin da mace za ta karɓa ga wani da take maganganun soyayya da shi, ko da bata kai ta ba da kanta garai ba, wannan kuɗin haramun ne. Wannan kuɗin haramun ne. Yanzu akwai wasu sana'o'i da suke shigowa a ƙasar nan, a ainihin jihar Kwara akwai wasu tura suka buɗe wani kamfani, wai za su zo wai ki kawo naira 600,000 ki zuba, a buɗe miki fayil 600,000. Amma abin da suka ce wai duk sati za a baki 100,000 da wani abu, kuma har abada. Kai zai ka san wannan ƙarya ce ko? Abin da ake so shine ana son a yaudari mutane da a ci dukiyarsu bil batili, da ƙarya. Haka Imam Ibn Kasir yake cewa wa in zaharat fi ghalibil hukm shar'i mimma ya'lamu Allahu anna muta'atiyaha innama yuridu al-hilata ala riba. Yace koda ta bayyana a galibin hukunce-hukuncen shari'a daga abin da Allah ya san cewa lalle waɗanda suke wannan, to lalle wannan mutum yana buƙatar dubaru ne na ainihin riba. Sai kuma suna shirya riba, suna dubaru, sun canza mata sunaye. Riba ta banki sai a ce mata fa'ida, ba a cewa riba, sai a ce alfa'idatu. Wa qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ya ce lamma anzalallahu ya ayyuhal ladzina amanu, yayin da Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Qala al muslimuna, sai musulmai su ne sahabbai, sai suka ce inna Allah qad nahana an na'kula amwalana, Allah ya hana mu mu ci dukiyoyinmu bainana a tsakaninmu bil batili da ɓanna. Wa ta'amu, shi ai abinci, huwa afdalul amwali, shine mafificin dukiyoyi. Fala yahillu li ahadin minna, dan haka bai halatta ga ɗaya daga cikinmu an yi akula inda ahadin, ya je wurin wani ya je kwaraka abinci. Fa kaifa linnasi, to yaya ga mutane wanda ba mu ba. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka ba da zalika laysa al a'ma harajun a cikin suratul Nur, har aka kai aka ce babu lahi ku ci wuri guda, ko kuma an takulu jami'an au ashitata, ku ci gaba ɗaya ko kuma ku ci daban-daban. Wa kazalika qala Qatada, wato Ibnu Di'amata as-Sadusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masu yarda.
Amma qauluhu ta'ala illa an takun tijaratan an taradin minkum, gabar da Allah ya ce dukiyoyi an haramta ku ci sai dai idan ya zama ta hanyar kasuwanci ne wanda yake a bisa yarjejeniya a tsakaninku. Ibn Kasir yake cewa wa qawluhu illa an takun tijaratan an taradin minkum, da ya ce sai dai idan ya zama cinikayya ne bisa yarjejeniya a tsakaninku. Ƙuri'a to an karanta tijaratun bin raf'i wa bin nasbi, an karanta tijara da raf'a da kuma nasba, ya zama illa an takun tijaratun, an gane, an taradin minkum, kamar yadda yake tijaratan an taradin minkum. Wa huwa istithna'un, wannan kuma istithna'i ne munqati'un, ka annahu yaqulu, kamar dai Allah yana cewa la tata'atawu al-asbab al-muharrama, kada ku yi amfani da dalilai wanda aka haramta fi iktisabil amwali, a wajen neman dukiyoyi. Lakinnal mutajira al-mashru'ata, sai dai kasuwanci ko abinan wurin harkar kasuwanci wanda aka shar'anta, allati takunu an taradin, wacce take kasancewa bisa yarjejeniya, mil ba'i wal mushtari, daga wanda yake sayarwa da mai saye. Faf'aluha, to ku aikata ta, wa tasabbabu biha fi tasil amwali, ku yi amfani da ita a matsayin sababi na samun dukiya, kamar da Allah ya ce ta'ala wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kashe rai wadda Allah ya haramta sai dai idan da haƙƙi. Da kuma la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, wanda shi ake kira istithna'i munqadi. Yan uwa masu sauraro, nan ka'ida ce ta ainihin nahau da kuma balaga. Dan a can abin da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil illa an takun tijaratan an taradin minkum. Saƙon na iya barkace mutum idan bai tsaya, idan ba tsaya ya dubi abin ba. Kada ku ci dukiyoyinku da ɓanna a tsakaninku sai dai idan ta hanyar kasuwanci ne bisa yarjejeniya a tsakaninku. Sai saƙon ya juye kamar cewa ya wato kar ku ci dukiyoyin junanku da ɓarna sai dai idan ta hanyar kasuwanci ne, to ya halatta ku ci da ɓarna. Ko ba haka bane? Yawa, ku lura da tsarin karatun. Wannan cewa sai dai, to magana ce mai zaman kanta, ba ta da alaƙa da waccan. Da haka yadda fasara take mai kyau shine kar ku ci dukiyoyinku da ɓarna. Idan har kuna son ku ci dukiyoyi, to ku yi kasuwanci ku samu halal. Kun gane yadda abin yake ko? Kenan wannan illa ce munqati'a, ba mausula ba ce. Domin ƙa'idar ita akwai ita mausul, akwai munqati. Yawa, kamar misali a ce la tadkhuli hadha almasjid illa bi niyyati istiba'il qira'a, kada ki shigo masallacin nan sai da niyyar sauraron qira'a. Kenan idan kina niyyar sauraron qira'a za ki shigo kenan, in ko baki da niyya to ki fita. Kaga wannan ibara ce da istisna'i mai mausul. To irin wannan ba shi bane. Kada ku ci dukiyarku da barna sai dai idan kasuwanci ne. Ba ana nihin a kasuwanci kuma ya halatta a ci da barna ba, a'a, wannan sai da kasuwanci ne ana kiransa togewa yankakkiya, togewa ta daban. Kenan bai halatta ku ci dukiyoyinku da barna. Idan kuna son cin dukiyoyinku da barna, idan kuna son cin dukiya, to ku nemi ta halatta hanyar kasuwanci na yarjejeniya a tsakaninku. Kar ku ci dukiyoyinku da barna. Idan kuna son cin dukiya, ku ci ta halatta wace hanya? Ta ainihin kasuwanci da yarjejeniya. To wannan shi ne abin da Malam ya kawo ne ya tattauna a kansa. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa illa an takun tijaratan an taradin minkum, ya ce Ibnu Kathir ya ce wa qawluhu illa an takun tijaratan an taradin minkum wa ri'a tijaratun bir rabi wa bin nas wa huwa istithna'un munqati'un ka'annahu yaqulu la tata'atawu al asbab al muharrama fi iktisab al amwal lakin al mutajir al mashru'a allati takunu an taradin min al ba'i wal mushtari fa fa'aluha wa tasabbabu biha tahsil al amwali kama qala ta'ala wala taqtulu nafsa mun karanta shi. Yace wa hadhihi al-aya ajal Imam Ibn Kathir ya ce wa hadhihi al-aya al-karima wa min hadhihi al-ayati al-karima ihtajja ash-Shafi'i rahimahullah. Da wannan aya ce mai girma al-Imam Shafi'i ya kawo dalili ala annahu la yasihhu al-bay'u illa bil qabuli, cewa ciniki bai halatta sai idan an karɓa. Li'annahu yadullu ala taradi nassan, domin yana nuni akan yarjejeniya a nasance, bi khilafil mu'ata, sabanin cinikin ba ni kuɗi in baka kaya. Fa innaha qad la tadullu ala rida, wannan cinikin yana iya nuna rashin yarda, wala budda ba makawa. Wannan ƙa'ida ce ta fiqhu, cewa idan a ciniki kala biyu ne, ciniki kala biyu ne, akwai ciniki wanda mu'aɗa ne, akwai ciniki wanda ainihin sai an karɓa, sai a zauna sai a yarjejeniya. Wannan misali waya ce, zo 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 ga waya ka sayi malam Awal, sai ce nawa, sai in ce 5,000, sai ce a'a raga, in ce a'a to na saya. To zo wannan magana da ya faɗa na saya, na ce mashi to na sayar ma, to shi ake kira mai yarjejeniya. To ciniki ya tabbata a wajen Shafi har yanzu ta saura, sai ya bani 5,000 sai in miƙa mashi waya. To yanzu shi ake kira ya karɓa. To akwai kuma kalan ciniki, akwai kalan ciniki an zo an aje kawai wayoyi an rubuta musu 5,000 5,000, sai zo sai ya ɗauka sai ya duba sai ya gani, kawai sai ya miƙo min 5,000 sai in karɓa, sai ya ɗauke waya sai ya gaba. Kun gane? Kawai mutumin da ya sai ya je wajen sayan biredi, sai ya isko biredi dama ya sani naira ɗari ɗari, sai ya miƙa ɗari kawai sai ya ɗauki biredi sai ya wuce shi ba tare da ya yi magana ba. To a wajen al'imam Shafi irin wannan cinikin bai yi ba, amma gaskiyar magana ciniki ya yi, domin idan shi man da yake da kaya bai yadda ba, ai ba za ka taimake shi da kayan shi ba. Jama'a ko an fahimta? To shine abin da ainihin al'imamu Ibn Kasir yake tattaunawa, yana kawo maganganun malamai. Yake cewa wa khalafa al-jumhur, ya sa mafi yawan malamai fi zalika, a cikin wannan akwai Malik, akwai Abu Hanifa, akwai Ahmadu bin Hanbalin wa ashabuhum da almajiransu gaba ɗaya. Fara'u annal aqwala kama tadullu ala taradi, kamar yadda zantuttuka take nuni akan yarjejeniya, wa kadhalika al af'alu, haka ayyuka, tadullu fi ba'd al mahali qada'an, tana nuni akan wasu ɓangarorruka kada'an kai tsaye. Fasahahu bai al-mu'ata mutlaqan, sai suka ainihin inganta cinikin mu'ata. Ba ne gyada ta naira 50, gyada ta naira 50 sai kawai ɗauka a bayar ba magana. To wannan aka ce malamai sun inganta shi, wannan yana daga cikin ingantaccen ainihin a cinikayya. Yake cewa wa minhum man qala yasihu fil muhaqqarat, ya halatta irin wannan kasuwanci na mu'ata, ba ni kuɗi in baka kaya, a cikin ƙananan abubuwa kamar magi, kamar ashana, kamar biskit, Da sauransu. Wa fi ma ya'udduhu nasu bai'an, daga cikin abubuwan da mutane suke ƙirga a matsayin a cinikayya. Wa huwa ihtiyadun nazarin fi mahaqqiqil mazhabi. Yace to wannan shine tsokaci kewayayye na nazari ga mutane suke manyan malamai na mazhaba shafi'iyya. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi ainihin sani. Kuma a nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala. Mu yi salati ga Annabi Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka karɓi kyakkyawan ayyukan mu, ka gafarta mana laifukan mu, ka arzita mu mu yi watan Ramadana mai albarka. Allah, mun taru annan muna da bukatoci masu yawa, Allah ka biya mu dukkanin bukatunmu. Kuma Allah ka azurta mu shiga jannatul firdausi. Allah ka sanya albarka ga jagoran da aka zaba. Allah subhanahu ta'ala ka gafarta muna, ka shirye da zuriyar mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.